Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Atiku Abubakar ya ce wani rahoton ma'aikatan harkokin wajen Amurka ya tabbatar da korafe-korafe da ya yi kan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Dan takarar shugaban kasa na jam'iyyar ADC Atiku Abubakar ya ce wani sabon rahoton Amurka ya tabbatar da maganarsa kan gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Atiku ya ce rahoton wadda ma'aikatan harkokin wajen Amurka ta fitar ya tabbatar da damuwa da ya daɗe yana bayyana akan rashin gaskiya da cikakken bayanan wajen tafiyar da kuɗaɗen Najeriya. Mataimakin Atiku kan harkokin yaɗa labarai Paul Ibene ya bayyana haka a wani sako da ya wallafa a shafinsa na X a ranar Alhamis 13 ga watan Agustan 2026. Tun farko dai rahoton Amurka ya soki gwamnatin tarayya kan rashin samar da cikakkiyar bayani cikin lokaci game da kuɗaɗen shigarta da kuma abubuwa da suke da ta kashe kuɗin a kansu. A cewar rahoton, gwamnatin Najeriya ta samar da kasafin kuɗi da aka amince da shi da kuma rahoton ƙarshen shekara ga jama'a, ciki har da sanya su a intanet. Sai dai rahoton ya ce gwamnatin bata wallafa zabtarin kasafin kuɗin zantarwa cikin lokaci da ya dace ba. Ya kuma bayyana cewa takardun kasafin kuɗin ba a samar da cikakken bayani kan kuɗaɗen shiga da kashe-kashen gwamnati ba, sannan ba su yi cikakken bayani kan kuɗaɗen da aka ware ɓangaren zantarwa ba. Rahoton ya kuma nuna cewa wasu lokutan ainihin kuɗaɗen shiga da kashe-kashen gwamnati ba su yi daidai da alkalma da aka tanada a kasafin kuɗin da aka amince da shi ba. Rahoton ya kuma nuna damuwa kan matsayin ofishin Akanta Janar na tarayya, inda aka ce bai cika ka'idodin ƙasa da ƙasa da samun cikakken 'yancin gudanar da aiki ba. Atiku ya daɗe yana zargin gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu da kasa cika ka'idodin gaskiya, riƙon amana da bayyana bayanan da suka shafi kuɗaɗen gwamnati. Da yake martani kan rahoto, Atiku ya ce abin da rahoto ya kunsa ya kara tabbatar da damuwa da ya daɗe yana bayyana wa 'yan Najeriya. Ya ce wannan rahoto ya tabbatar da abin da muke faɗa cewa 'yan Najeriya sun cancanci sanin daga ina kowace kobo take zuwa da kuma inda ake kashe ta. Kuɗaɗenmu ne, ba kuɗaɗen shugaba Bola Ahmed Tinubu ba da iyalansa da abokansa ba. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya jaddada cewa bayanan gaskiya kan harkokin kuɗaɗe na da muhimmanci ga masu zuba jari, ƙungiyoyin bayar da tallafi da kuma hukumomin tantance darajar bashi na ƙasa da ƙasa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.